بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya, abun koyinmu, babban malaminmu. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya Allah Madaukakin Sarki, ka rayar da mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tayar da mu a cikin mabiyansa. Ya Allah, ka shayar da mu alkausararsa. Ubangiji Madaukakin Sarki, ka sanya mu cikin cetonsa. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙaddara mana rayuwarmu kuma ya ni'imtar da mu a matsayinmu na musulmi. Muna gode mishi subhanahu wa ta'ala, ba dan dabaranmu ba ko ƙarfinmu ko zaɓinmu. Allah Madaukakin Sarki ikonsa da ƙaddarawarsa ya sanya mu muka tashi daga cikin tsatso wanda suke kaɗaita Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Don haka babu wata ni'ima wadda tafi wannan. Mu sani, ‘yan uwa musulmi, a kowane zamani, a kowane lokaci, akwai fa gagarumar gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin bata da shiriya, tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin zalunci da adalci, tsakanin dukkan wani abun kirki da dukkan wani abun banza, tsakanin kyawawan ɗabi'u da lalacewarsu, tsakanin tarbiyya ta gari da rusasshiyar tarbiyya. Wannan gwagwarmaya, mu sani haka Allah ya yi ta tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗan Adam da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi a ban ƙasa, ba za ta taɓa tsayawa ba. Sai dai haƙiƙa wanda muka tabbatar ba ma kokwanto a cikinta shine gaskiya ce take tabbata. Gaskiya ita ce abin da za ta tabbatu kuma za ta ɗaukaka, kuma ita ce take sama. Komin daɗewar ƙarya da komin ɗaukakar ƙarya da duk waɗanda suke goyon bayanta, da ƙarshe za ta rushe, za ta gushe, za ta ƙare, kamar yadda Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce: "Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil." Ya manzo sallallahu alaihi wa sallam, ka ce gaskiya ta zo, ƙarya ta rugurguje. Innal batila kana zahuqa. Daman ƙarya rugurgujazziya ce, ba ta tsayuwa yayin da gaskiya ta zo. Kuma mu sani abin da yake tabbatacce daga sunnar Allah akan bayinsa muminai cewa sai an jarrabe su. Allah Madaukakin Sarki ya faɗa mana cewa sai ya jarrabe mu, imma dai ga baki ɗayan mu ko wani shashin mu. Sai ya jarrabe mu da waɗanda suke wuce gona da iri, da fajirai, da maɓarnata, da waɗanda ba sa so a yi gaskiya, da waɗanda ba sa so a zauna lafiya. Sai Allah ya fitini, ya jarrabu muminai da fitinannu waɗanda ba sa son al'umma su yi kwanciyar hankali, su gane menene gaskiya, menene ƙarya. Allah Madaukakin Sarki ya ce: "Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira." Da sannu sai kun ji daga cikin waɗanda gabakunan waɗanda aka baiwa littafi, Kiristoci da Yahudawa kenan, da kuma mushrikai, abubuwa na munana da ƙazanta da za ta cutar da ku. Za su rinka maganganu suna faɗan al'amuran da zai baƙanta muku rai. Allah Madaukakin Sarki ya riga ya tabbatar mana da wannan. Shi yasa Allah Madaukakin Sarki a wata ayar ya ce: "A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu." Shin mutane suna tsammanin za a ƙyale su su ce sun yi imani ba a fitine su ba? Ka ce kai mai gaskiya ne kuma Allah ya ƙyale ka, shikenan ka zauna lafiya? Ka ce musulmi ne kai na ƙwarai kuma a ƙyale ka ka zauna lafiya? Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce waɗanda suka gabace su ku mun fitine su, annabawan Allah, manyan bayin Allah, duk an Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani irin musibun da suka sha da bala'an da suka sa. Allah Madaukakin Sarki ya jarrabe su don ya ɗaga imaninsu. Don haka mu al'umman musulmi mun riga mun sani Mu ne ma'abutar saƙo na dindindin, ko mu ne ma'abutan aƙida wadda take ingantacciya. Duk yanda hanyoyin ɗagawa da rashin mutunci da keta mutuncinmu da alfarmanmu ya kai ake wa musulmi, mun tabbatar cewa wannan lokaci ne, kuma da an yi, a baya ma an yi, kuma dole za a kawo ƙarshensa. Duk yanda jarraba ta kai da fitina ta kai da musiba ta kai, mu dai muna nan akan aƙidar mu tabbatacciya kamar yadda duwatsu suke tabbata. Kuma Allah ya mana alƙawari ƙarshen al'amarin yana tare da masu tsoron Allah, kuma ya mana alƙawari cewa nasara tana ga muminai. Allah kawai haka ya ce mana, wa in tasbiru, in dai kuka haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, ba wani kaidin wanda ba musulmi ba da zai cutar da ku ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, lallai Allah yana sanin duk abin da yake zagaye da ku. A ce sharaɗin mu yi haƙuri, mu ji tsoron Allah. Babban makamin da kafiri da wanda ba musulmi ba da dukkan marar gaskiya da azzalimi wanda zai yi riko da shi ya cutar da musulmi, babu makamin da ya fice musulmi su bar addininsu. Wannan shine babban makamin dukkan wani wanda ba musulmi ba. Mu musulmi, idan har muka tsaya akan aƙidar mu ta gaskiya, muka tsaya akan imanin mu, muka ɗabbaka abin da Allah mu da manzon mu ya ce, to babu wani ɗagawa, babu wani makami mai linzami ko atomin bomb ko wani abu da zai cutar da mu, domin Allah shine mai tasarrufi, shi yake juya al'amura. Ai kai ka san musulmin da da suka ci nasara akan manya-manyan dauloli da suke da ƙarfin tattalin arziki, da suke da ƙarfin makamai, ba wani abu ne yasa suka ci nasara illa imaninsu da tsoron Allah. Mu duba lokacin da musulmi suka buɗe Kisra, ba su taɓa ganin giwa ba a duniya. Da suka ga giwa, farkon abin da musulmin Makka da Madina, sahabbai, farkon ganin giwa a duniya a filin yaƙi, suka ce wannan menene? Wannan wata na'ura ce ‘yan Furs suka yi ta don ta kashe mu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya kira mu sahabbai guda biyu, ya ce ku je ku duba mun mecece wancan, menene wannan abun, katuwar abu wadda ta tinkara, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. Da aka ci nasara, aka kai giwan nan Madina, mata da yara fitowa suka yi suke kallon giwa, wannan wata iri ce, mecece? Ashe amma imaninsu da addininsu da suka tsare shi ya taimake su akan dukkan wani marar gaskiya. In musulmi suka zubar da addininsu, duk wannan cin kashin da ake mana a matsayinmu na musulmi a ƙasanmu ko a duniya da baki ɗaya, mu ne muka bar addini, sunanmu musulmi kawai a suna, muna sallah a masallaci, amma ɗabi'unmu da al'amuranmu ba na addini ba ne ba. Gaskiyanmu ta yi kaɗan, amananmu ta yi kaɗan, tsoron Allahnmu ta yi kaɗan, malejin kyakkyawan ɗabi'unmu sun yi nisa. To wannan shine babban makami da za a ba dukkan wani wanda ba mu ba, in ya tinkare mu sai ya ci nasara a kanmu. Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da ya tara sahabbai za su tafi buɗe Baitul Maqdis, me ya faɗa musu? Yace sun fi ku tanadi, sun fi ku yawa, sun fi ku makami, sun fi ku tactics na yaƙi, sun fi ku ƙwarewa a komai. Abu ɗaya kuka fi su, tsoron Allah. In kuka sake kuka yi daidai da su wajen saba Allah, Allah zai ɗaga hannunsa ya bayi bayi da ku, wanda ya fi dabara ya ci nasara a kanku. Wannan ita ce haƙiƙa. Haƙiƙar da za mu gaya wa dukkan wani musulmi, mu gaya wa kawunan mu gaskiya, mu ne da matsala ba wani ba. Mu ne muka bar koyarwa addinin mu, mu ne muka bar musulunci na gaskiya, mu ne muka ƙi ɗabbaka musulunci a kawunanmu da gidaddajinmu, mu ne muka bar musulunci a siyasarmu, mu ne muka bar musulunci a kasuwanninmu, mu ne muka bar musulunci a zamanmu da iyalanmu, mu ne muka bar musulunci a ga maƙotanmu, mu ne muka bar musulunci a zamantakewa da muke da abokan aikinmu. In har muka riƙe musulunci, ba wani wanda zai ci mana tuwo a ƙwarya, ba wani wanda zai gallaza mana ya rinƙa faɗa mana baƙaƙen musulmi, baƙaƙen maganganu. Mu sani ɗan uwa musulmi, yana daga cikin abubuwan da yake baƙanta kowane musulmi, ya tada hankalin kowane mumini, irin wannan cin mutuncin da ake wa manzon tsira, manzon rahma sallallahu alaihi wasallam, da izgilanci da ake yi. Kowane mujirimi, kowane ɗan tasha, kowane ɗan daba, sai a kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akan wanda shi manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairin dukkan wani halittu. Sun san cewa babu abin da zai bakanta mana rai, mu ka je ho ka kashe mu, ko ka ɗaure mu, ko ka mana duk abin da za ka mana, wannan bai dame mu ba, matuƙar muna kan addinin mu. Shi yasa wani yayi rubutu, wani malami, musulmi za su iya haƙuri ka tayar da bom a cikin su, ka karkashe su, su yi haƙuri su bi Allah, ka rushe gidaddajin su, ka ɗaure su, ka kai su mamu shaƙa, ka rataye su, ka yi komai. Amma abinda musulmi ba za su haƙura ba shine ne taɓa annabinsu, domin wannan shine red line. Idan aka zo wajen, to babu wani saura, ba mu da uzuri a wajen Allah, kuma ba wanda za mu ɗaga wa ƙafa. Wannan shine aƙida ta addini. Don haka wajibi ne ga 'ya'yan musulmi su san cewa su ma'abutan wani saƙo ne tabbatacce, kuma suna da aƙida ingantacciya, suna da tsari da suke bi a kai, sun sha bamban da duk duniya, domin su akwai mai ce musu su yi, akwai mai ce musu su bari, akwai haram, akwai halal, akwai daidai, akwai abin da ba daidai ba. Duk wasu hanyoyi da maƙiya Allah za su bi wajen cizguna musu, duk yadda fitintunu da jarraba da musibu suka yi mana yawa, wannan aƙidar tamu da take cikin zukatanmu tana nan tabbatacciya kamar tsayuwar duwar watsu, ba abin da zai jijjiga ta, domin mun san cewa musulunci shine a gaba, kuma mun san cewa babu wanda suke cin mutunci da cin zarafin manzo sallallahu alaihi wasallam sai wulakantattun mutane, wanda babu wani abu da yake cikin ƙarƙashin zuciyarsu face hiƙidi da suka binne da ƙiyayya da suka rayu a kanta, wadda take ta wannan risalar, saƙon namu na tabbatacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi kaɗai Western civilization ba abin da suke jin tsoro a duniya shine Islamic civilization. Musulmi su san daga ina suke, ina za su. Wannan shine abin da duk duniya suke jin tsoro. Don haka da su da 'yan kanzaginsu za su ci gaba da bi ta kowane hali domin cizguna mana. Amma da izinin Allah, duk wanda ya ɗauki halin da zai wulaƙanta ko ya tozartar da manzo sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai yanke shi ga dukkan wani alkhairi, zai yanke bayansa, ya yanke bashi dukkan wata nasara, ya yanke mishi dukkan wani jin daɗi da rayuwa kyakkyawa. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya ce inna a'tainaka al-kautsar, haƙiƙa mu mun baka ruwan alkautsara. Dan haka fa salli li rabbika wanhar, kayi sallah ga Ubangijinka, kayi yanka. Inna sha'anaka, lallai maƙiyanka wanda ba sa son ka, wanda huwal abtar, shine mai yankakken baya. Duk wanda ya ɗauki gaba da manzo sallallahu alaihi wasallam ko cin mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah baya barin sa a duniya ya gama da duniya lafiya. Ina manya manyan wanda suka ci zarafin manzo sallallahu alaihi wasallam yana raye, ya suka ƙare? Mutum shidan nan da Allah madaukakin sarki ya ce inna kafainakal mustahzi'in, ya suka ƙare? Ka je ka duba tarihin kowane ɗaya daga ciki, ya Allah madaukakin sarki ya yi da shi. Da haka duk ƙasƙancin maƙasƙanci sai dai ya mutu da ƙasƙancinsa, duk baƙin cikin mai baƙin ciki da haƙiɗi sai dai ya mutu. Ubangiji madaukakin sarki ya riga ya ɗaukaki wannan manzan, kuma ya ba shi daraja, ya ɗaga ambatansa ta inda duk lokacin, duk daga farkon duniya har ƙarshen duniya, ba wani suna da mutum wanda Allah ya halitta da aka yi ake ambatansa ana son sa irin manzo sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Sama da miliyar, sama da biliyan da nis biliyan, sama da biliyan da rabi na musulmi a duniya suke ambatan shi. Sama masallaci miliyoyi a kullum so biyar sai an kira sunansa. Haka a sallolin waɗannan mutanen kullum sai an ambace shi. Shi yasa Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikra. Allah madaukakin sarki ya daga ambatan shi. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki, wani mawaƙi ya ce mai Hassan bin Thabit, Ubangiji yake faɗa mana cewa ya aka yi Allah madaukakin sarki ya ɗaga ambatan manzo sallallahu alaihi wasallam saboda me? Fi kulli khamsil mu'adhdhin ashhadu. Duk lokacin da mai kiran sallah zai ce ashhadu Allah ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. Duk lokacin mai sallah zai sallah sai ya faɗa washtaqal ilahu min ismihi liyujillahu. Allah madaukakin sarki sunansa ma daga cikin sunansa ya ciro sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Fazul arshi mahmudun Wa hadha Muhammadu, ma'abucin al'arshi sunansa Mahmud. Allah madaukakin sarki ya sa Annabi Muhammad suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji madaukakin sarki ya bashi abin da bai ba kowane mutum ba a duniya, yace wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu ubangijinka zai rinka baka, zai rinka baka har sai ka yarda. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ina ganin Ubangiji madaukakin sarki yana gaggauta biya ma buƙata. Duk abin da ka ɗarsa a zuciyarka sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya goyi bayansa. Ubangiji madaukakin sarki to wannan shine ya aiko shi, shine mahalicci mai iko, shine yake da dama ya ɗauki fansa akan manzansa, shi da kansa ya ɗauki gabarin kare annabinsa ga dukkan wani mujirimi mai wuce gona da iri. Shi yasa ya ce inna kafainakal mustahzi'in. Ibn Taymiyya yake faɗa mata wani magana, yace yana daga cikin sunnar Allah, duk wanda ya ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko muminai ba su samu damar azabta shi ba, ba su azabtar da shi ba, ko da ya tsira a kotu, ko da an je kotun farko da ta biyu, ɗaukaka ƙara, Allah ya isa, an ja kwance tushe, an ja wasu abubuwa, san san alƙalai sun zo sun yi cuwa-cuwa, duk an haɗa an yi komai, Turawa sun yi umarni daga kudu daga yamma, duk an yi umarni, an taru an tserar da shi, ya fita bai da laifi. To mu muminai mun haɗa namu, mun ƙi a zuciyarmu, mun yi Allah wadai, mun tura wa hukuma, abinda kuma ya kasance a wajen hukuma matsalar hukuma ce da alƙalai da lauyoyi. Mu mun gama namu. In su ma suka yi ha'inci, suka ƙi abin da ya dace, suka sallami mutum, to yanzu al'amari ya koma ga Rabbul Izza. Sai mu koma ko mu jira abin da Allah zai yi a duniya. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce ba wani wanda ya cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam wanda aka samu dama a kansu, ba a samu damar azabta shi ba, face Ubangiji madaukakin sarki ya azabtar da shi da kansa. Domin Allah madaukakin sarki shi yake samun iko da dama akan duk wanda ya cutar da manzansa, kuma ya isa ga duk wanda yake wulaƙanta manzo sallallahu alaihi wasallam. A wani wajen Ibnu Taymiyya ya ce duk wanda ya gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi shi, ya adawa da shi, to ko shakka babu Allah madaukakin sarki sai ya yanke bayansa, kuma sai ya shafe tarihinsa, kuma Allah madaukakin sarki sai ya wulaƙanta shi. Kare matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin mu na muminai wajibi ne, kowa zai gwargwadon ikonsa. Wani yayi a baki, wani yayi rubutu, wani yayi bayani, alƙali ya zartar, ɗan sanda ya yi aikinsa, kowa Allah zai tambaye shi gwargwadon abin da zai yi. Kuma Allah shi ya san ikon da ya ba kowa, kuma shi ya san me za ka iya, ka yi abin da ya kamata ka yi, wannan tsakaninka da Ubangijinka. Ba wanda zai ma hukunci a duniya sai a lahira. A lahira ne Allah zai tambaye ka matsayin da ya baka, ilimin da ya baka, jagoranci da ya baka, damar da ya baka, me kai amfani da ita da wannan damar wajen taimakon manzo sallallahu alaihi wasallam da addinin Allah. Kuma lokacin da zai tambaye ka babu kowa sai kai, kana huntinka tsirara da lobarka. A lokacin Allah madaukakin sarki zai tambaye ka wani dama ya baka. In ɗan jarida ne kai, ya ka kwarzana abin? In kai mai ɗamara ne kai, SS, 'yan sanda da sauran sojoji, mi kuka yi? In alƙalai mi suka yi? Lauyoyi mi suka yi? Malamai mi suka yi? Sarakai, shugabannin siyasa mi suka yi? Kowa mas'uliyarsa tana hannunsa. Kuma za mu yi wannan ne a duk hanyar da ta sawwaƙa a gare mu, wanda hanyar za ta tabbatar da maslaha, wanda za ta ingije ɓarna. Ba an ce ba mu tashi mu yi bore mu afka wanda ba ruwan shi, wannan ba hali ne na musulmi ba. Wala tazru waziratu wuzra ukhra. Idan wani a Lagos, wani a Enugu, wani abin nan, shi ɗin wannan shi yayi, amma ba wani matsayin mu ce dan me a mutanen da suke yaransa ko masu addininsa a wani waje wani ya tashi ya ce zai je ɗaukansa a kansu. Wannan ba tsari ba ne na addini. Addini abin da ya ɗora ma kawai ka yi naka, in ka yi naka ka gama, abin da ka yi ka bar wa Ubangiji maɗaukakin sarki abin da zai yi. Shi Allah maɗaukakin sarki shine mai iko, shine komai yake hannunsa, shine kowane lamari yake tsakanin ikonsa, kuma zai iya zartar da abin da ya so a lokacin da ya so.
Ubangiji maɗaukakin sarki yana da dama ya kama kowa a lokacin da ya ga dama, amma hikimar Allah zai ƙyale maɓarnata su yi taɓarnarsu, domin ƙa'idar inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji maɗaukakin sarki yana madakata. Don haka wajibi ne a kanmu mu ci gaba da addu'a. Abin da yake wajibi a kanmu, mu ci gaba da bayyana alhininmu, mu ci gaba da yin takaici akan abin da ya faru. Babban abin da yake kan talakawa da musulmi, wanda zai bakantawa dukkan wani wanda ba musulmi rai ba, shine su ɗabbaka addini a karan kansu. Wannan ya fi komai a wajen waɗanda ba musulmi ba. Amma mu tashi mu yi bore ko mu yi ƙone-ƙone ko mu yi wani abu, wannan ba abin da zai kawo mana illa ya kai mu baya, ya ƙara ciyar da mu abin da ake so mu yi an yi, mu taimaki, mu taya ɓera ɓari, mu taimaki masu mummunan manufa a kanmu. Amma abu mafi sauƙi wanda kai za ka iya, ni zan iya, mu ɗabbaƙa addini ya junanmu. Abin nan ne da suke ƙi na koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, to su ga gabaki ɗayan mu mun siffantu da siffofin manzo sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da umarninsa. Idan muka yi haka, to wannan ya fi komai. Sannan mu ci gaba da addu'o'i ga ƙasanmu, ga al'ummanmu, mu ci gaba da addu'o'i ga mahukunta wanda suka tsaya akan gaskiya, wanda suka yi ƙoƙari. Mun san duk yanda aka yi da yanda suka ba da gudunmuwa, to Allah madaukakin sarki ya taimaka musu. Ubangiji madaukakin sarki, ka taimake mu da taimakonka. Allah madaukakin sarki, ka mana jagora a cikin al'amuranmu. Ya Ubangiji madaukakin sarki, ka kawo mana ɗauki a ƙasanmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ubangiji madaukakin sarki, ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci. Ya Allah, duk wanda ka duba zuciyarsa ka san yana da imani, yana da kishin musulunci da musulmi, ya Allah ka taimake shi. Duk abin da yake buƙata na girma ka bashi, duk abin da yake buƙata na tsari ka tsare shi, duk abin da yake jin tsoro ka amintar da shi. Ya Allah, duk wanda ka duba zuciyarsa almundahana da zalunci da ƙin musulunci da musulmi shine a zuciyarsa, ya Allah, duk abin da yake so kada ka bashi. Allah, kada ka ƙara mishi wani abu a cikin abin da yake nema. Ubangiji madaukakin sarki, ka kaskantar da shi duniya da lahira. Ya Allah, duk masu cin zarafin manzanka a kowane ɓangare suke, a kowane addini suke bi, ya Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Allah madaukakin sarki, ka saukan mana da ƙudurarka a kansu. Ya Allah, mu ga al'ajabin ƙarfin ikonka a kansu. Ya Allah, ya Allah, ka sa su zama su izina ga waɗanda suke da baya. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka sa albarka a cikin al'amuranmu. Allah ka taimake mu da taimakonka. Wannan ƙasa tamu, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka zaunar da ita lafiya. Shugabanninmu, Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba su ikon yanda za su taimake mu su kare mu. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu li salatikum.